Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 17. Safiya ta karɓa tana jinjina halarcin Zayyan akan son iyayensa, ta ce, "Amma Habibi, tare za mu je da kai mu zaɓo ko?" Ya ce, "A'a, ni mace ne? Ina na san design mai kyau. Kawai ki je ki zaɓo, sannan ki saya wasu Zara su ma duka ƙanana da bai kai na mama ba, da kuma amarya ta Saba da ƙanwata ta kaina Rayya." Dan suka zauna bisa doguwar kujera three-seater, ya yi mata bayanin yadda yake son na kowa ya kasance, da sauran mutanen da za su yi wa kayan sallah a cikin kuɗin bayan saƙon mama. Dama duk shekara ya saba hakan, 'yan uwan shi kaf da nata da iyayenta da nashi, babu wanda baya yi wa kayan sallah na gani na faɗa. Kai hatta ɗan almajirin gidan su Safiya, wani yaron da ke zama gidansu yana zuwar ma Ammi aiki mai suna Saminu, ya shaida soyayyar Zayyan ga ahalin Safiya. Don duk shekara shadda baya wuce shi shima. Duk sallah ƙarama Zayyan bai manta da shi, balle kuma ƙannenta uku, Saba da Rayya da Raiha. Ko da ba a hannunsu za su yi sallah ba, ya maida yi musu kayan sallah cikin obligations ɗinsa. Sosai Safiya ta yi masa addu'ar ƙarin buɗi da nasara cikin al'amuransa. Ta yi godiya yadda ya dace macen ƙwarai ta gode wa mijinta in yayi hidima da bajinta irin wannan. Ta kuma ƙara alfahari da Habibi ɗinta domin ya cika ɗan halas ɗin da kowace uwa za ta yi fatan haifar mai ƙaunarta da yi mata halarci kamar shi. Baya taɓa iya yin dogon fushi da Mama Fatu, no matter how yadda za ta baƙanta masa da halinta. A kullum fatanta shine na samun 'ya'yan da za su zo su yo gadon waɗannan nagartattun halayen nasa. Zayyan ya cika ɗan halas, uwa da uban shi babu sama da su a komai. Tana addu'ar Allah ya bata 'ya'ya daga gare shi su gado komai nasa, ita ma su jiƙanta a tsufanta, ko ba don bata da shi ba. A washe garin ranar suka je wani dan ƙareren shagon zinare suka zaɓi latest design na set ɗin wani white gold saukar jiya-jiya daga Dubai. Ya lashe miliyoyin kuɗin da Zayyan ya ware wa mama har da ɗori. Ta kuma saya a sauran ƙannensa ɗan kunne kowacce yadda ya ce ta yi. Sannan suka zarce kasuwar Wuse Market ta yi siyayyar komai da ya lissafa mata na kayan sallar jama'ar su ƙarƙashin rakiyar ƙannenta Surayya. Kaya ta zaɓo wasu Zaitun na gani na faɗa masu tsada da quality. Ta haɗa ma mama da setin turarukan Avenues for Her da ya taɓa gaya mata cewa da shi kaɗai Mama Fatu take amfani a matsayin nata neman albarkar. Ta sayi wani tsadaddan akwati ɗan ƙarami mai kyau, ta zauna ta jera turarukan nan da setin white gold ɗin a cikin akwatin gwanin ban sha'awa suka yi kyau a cikinsa. Kai ka ce wata yarinya budurwa za a kai wa toshin sallah. Sannan ta siyo dukkan ƙannen shi da ƙannenta kaya kamar yadda ya tsara. Da Zayyan ya dawo gida ta nuna masa sayayyar duka, ta yi masa bayanin na kowa. Ya yi murna sosai da ganin saƙon mama da ƙannen shi. Ya jinjina wa fasaharta da iya zaɓen design ɗin zinare, amma yana buɗe na su Saba ya ɗauki atamfar yana juya a hannun shi. Ko daga kalarta da rashin nauyinta ya san bata fi atamfar 8,000 ba. Ya dubi Safiya sama da ƙasa ya haɗe rai ya ce, "Safiya, menene haka? Me kike nufi da hakan?" Hankalinta ya tashi, ta ɗauka wani abu ne ta yi masa ba daidai ba. Sai ta ji ya ce, "Yanzu don me zaki siyo wa su Saba kaya masu arha, su Hatun ki siyo Swiss laces masu tsada? Shin akwai bambanci tsakaninsu ne a gurina? Ban ji daɗin abin nan da kika yi ba ko kaɗan, bai kyauta min ba." Sai ta soma ba shi haƙuri ta ce, "Ba haka ba ne Habibi, kuɗin ne sun yi ƙasa sosai, sai na ga cewa su Zara ya fi dacewa da wannan. Su ɗin ƙannenka ne da kuke ciki ɗaya, haƙƙinka ne ka yi musu komai yanzu, musamman da haƙƙinsu kamar a wuyanka yake. Su Saba kuwa ihsani ne tsakaninku wanda bai zame maka dole ba." Cikin takaicin kalamanta ya ce, "Sannu Mrs. Right, wani na iya sarkin iyawa, to canjin da kika dawo min da shi ne me zan yi da shi? Idan har na isa da ke ki koma kasuwar nan, abin da kika yi wasu Hatun shi nake so in ga an yi wasu Saba." Dole ta suka koma kasuwa washe gari aka sake siyo wa kayan su Safa, don ransa ya ɓaci sosai a ranar. Ya ɗauke mata wuta da wannan abin da ta yi, har sai da ta gyara kuskurenta, ta kawo ta nuna masa ta bashi haƙuri, sannan ya sako. Ta haɗa wa kowa nashi aka aika kayan Katsina. In fact, duk ƙannensa da aka kai musu kayan sun yaba. Kowa ya yi murna, ana ta bugo waya ana yi ma yayan Baffa godiya don sun ɗauka shi da kansa ya je ya siyo. Mama kam kuka ta saka, ta ce wai yau Baffa ya tuna mata Baba Bello. Komai Baba zai saya mata sai ya zaɓo na kerewa sa'a, don ya santa da son special abu da ba su cika gari ba. Mama tun asalinta mace ce mai son gayu da kashe kala. Tana matuƙar son kayan ado na yayi, tana harka ta jiki sosai da manyan matan 'yan bokon Katsina. Da sallah ta zo, Zayyan da Safiya da su Saba suka yi shiri suka wuce Katsina don halartar shagalin bikin sallah, kamar yadda mafi akasarin mazauna birnin tarayya ke yin sallah a garuruwansu na haihuwa. Gidan marigayi Professor Bello Rafin Daɗi gida ne da ake yin hidimar abinci ta alfarma duk ranar sallah. Gate ɗinsu a buɗe yake, wannan ya shiga wannan ya fita. Ana dafa abinci kala-kala ana bayarwa ga baƙi da maƙwabta. Haka ake yi duk sallah tun Baba Bello yana raye, to yau ma hakan ce ta kasance. Ya kasance a kowane washegarin sallah Maman Fati tana gayyatar matan abokan baba da ƙawayenta su zo gidanta a ci a sha da cimaka ta alfarma da snacks. Su wuni tur har yamma suna hira. Za ki gansu duka hamshaƙan mata ne kusan su 10 a falon mama. Ana hira ana nishaɗi. To ko bayan rasuwarsu Hajiya Fatu ta ci gaba da al'adar tata ta gayyato mutanenta ranar sallah.
Wannan shekarar ma kamar kowacce, ƙawayen mama sun zo har da matar VC mai ci a yanzu na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Safiya ta zo falon ita da ƙannenta za su yi wa mutanen mama gaisuwar sallah. Sufi ta sha Swiss lace ɗinta purple mai kyau. Ƙannenta Saba da Rayya da ke biye bayanta sun sako kayan da Zayyan ya siya musu na sallah iri ɗaya sak da na yaran mama, wato su Hatun. Su Saba sun yi kwalliyar sallah da kayan ne saboda Uncle Zayyan yana gidan. Suna so su nuna mishi godiyarsu ta hanyar saka kayan. Don ya ce da su da yamma insha Allah idan ya dawo daga cikin gari za a yi family picture har da su kafin ya maida su Ɗandume gobe, kamar yadda ya alƙawarta wa malam. Idan su Zara da Zaitun sun iso daga gidajensu, shi yasa suka saka kayan ba tare da sun kawo tunanin komai a ransu ba. Suna shiga falon mama ta yi arba da su, ta kalli kayan da ke jikinsu. Nan da nan annurin fuskar ta ya ɗauke kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Tana tozali da kayan jikin su Saba ta danna ashar a zuciyarta, ta ce a ranta lallai ma Safiya da take renawa ta bari ta yi kauri da yawa, ta samu baffa da yawa. Me Safiya ke nufi da sakawa ƙauyawan ƙannenta kaya irin na Sahatun? Haka suka ƙaraso suka gaishe da mama da ƙawayenta. Mama na zabga musu harara daga su har Safiya. Hajiya ya bi ƙawar mama ta lura da irin kallon da mama ke musu, sai kawai ta buɗe baki ta ce, "Wai ni kamar Hajiya Fatu, Safiya har yanzu bata haihu ba?" A gaban ƙawayenta mama ta ce, "Ta yani tambaya, shiru har yanzu tamkar malam ya ci shirwa." Hajiya ya bi ta ce, "Kuma kuke zaune haka ba ku tashi tsaye a kai ba? A can kan tudu layin gidan iyayena akwai wani mai ba da maganin haihuwa, maganin shi kafiyan, in kuna so zan karɓo mata." Sai ta kalli Safiya wadda hankalinta ya soma tashi, ranta kuma ya soma ɓaci da jin zancen da suke yi a kanta. Ai har abada ba ita ba sake neman haihuwa ta wata hanyar, balle ta hanyar malaman tsubbu. Ta riga ta tuba wa Allah da Habibi ɗinta, ta ce ba za ta sake ba. Hajiya ya bi ta ce, "Ya ta Safiya, ina fatan za ki sha maganin an amso, dan magani ne mai tsada, kar na karɓo ki zo ki baki sha ba." Safiya ta gyaɗa kai kawai, amma ko motsi da bakinta ta kasa. Mama ta zuciya da banzan da ta yi musu, ta daka mata tsawa a cikin mutane ta ce, "Baki ji me ana magana ba ne kin yi wani shiru? Kar ta kashe kuɗinta a banza a wofi ta karɓo miki maganin baki sha ba." "Ni ban ma cika son harkar maganin gargajiya ba Hajiya Yabi. Na fi yarda da asibiti, amma tunda na matsu na ga ɗiyan ba gara a jaraba can ɗin, ba a san inda za a dace ba tunda an yi na asibitin duk ba nasara." Duk sauran matan suka ce, "Exactly, gara a jaraba na gargajiya." Baki ɗaya falon sai ya karaɗe da zancen rashin haihuwar Safiya har tsayin shekara 10 da aure. Ƙannensa daga mai biyu sai mai uku, kowace na tofa abin da take tunanin shi ya hana Safiya haihuwa, har da masu cewa ko PCOS gare ta, da mafi akasari shi yake hana mata haihuwa yanzu. Safiya da ƙannenta duk sai suka yi jugum-jugum a zaune, suka rasa abin da ke musu daɗi. Ba zaginta ake ba, amma hakan fallasa ne da gori a fakaice, suka rasa abin da za su ce. Duk Safiya ta tsargu da kanta, ta ji kamar ta yi gagarumin laifi ko abin kunya wanda al'umma ta kasa yi mata uzurinsa. Wani irin kuka na takaici ya taso mata. Saba ta fahimci hakan, ta yi maza ta kama hannunta suka miƙe suka bar falon, uffan ba su ce ba. Suna fita Hajiya ya bi ta dubi mama cikin damuwa ta ce, "Ina fatan dai ba magana da na yi bace ta ɓata ran surukar tamu." Mama ta ce, "Oho mata, ita ta sani, daga abin kirki yarinya sai kafirin zurfin ciki da nuku-nuku, kata da sumu-sumu irin nasu na 'ya'yan alarammomi da ake rasa gane kan zuciyarsu." Fitarsu harabar gidan suka ci karo da shi yana ƙoƙarin shigowa da hancin motarsa baƙar Ford Mustang. Architect Zayyan ya sha adon sallah masha Allah da shi cikin farar shadda bugaggiyar wagan babbar bugun hannu. Ba ƙaramin kyau da kwarjini da kamala shigar yau ta ƙara masa ba, ta kuma ƙara fiddo zahirin ƙuruciyarsa. Da annuri sosai ya shigo gidan, amma yana ganin fuskarta ya gano akwai abin da ya faru da ya canza mood ɗinta. Suna tsaye a ƙofar shiga babban falon gidan ita da Saba. Ya adana motar a parking lot na gidansu a nutse, bai fito ba ya sauke gilas na ɓarin da yake zaune, sai ya fito ta da hannunsa ya ce, "Saba, ku ara min yaya Safiya mana. Ku shiga gida zan ganta, ga ta nan zuwa." Saba da Rayya har suna haɗa baki wajen cewa "To Uncle Zayyan", suka juya zuwa cikin gida. Ganin Safiya ta ki motsa daga inda take tsaye bayan wucewar su Saba ciki, sai ya fito ya kama hannunta. Dole ta bi shi kamar raƙumi da akala zuwa motar. Ya buɗe suka shiga gidan, gaban motar ya rufe. Dama gilasanta duka masu duhu ne. Motar tana kunne, don haka AC na aiki. Ga ƙamshin car fresh ɗin motar mai daɗin ƙamshi da ya haɗe da ƙamshin turaren jikin Zayyan. Su suka dawo da nutsuwa da salama a zuciyar matarsa Safiya. Ta jingina kanta a jikin kujerar bayanta, ta sauke ajiyar zuciya. A hankali Zayyan ya miƙa hannayen shi biyu ya rungumo ta jikinsa, bakin shi a kusan ƙasan wuyanta ya sumbace ta lightly ya ce, "Ya aka yi ne? Wani abu ya faru da bana nan ne? Na ganki moody." Safiya ta yi shiru, haka kawai ta ji ƙwalla na ƙara ciko mata ta ce, "Habibi, ina so in haihu ne kuma da wuri." Ya ce, "Ya subhanallah, ita haihuwar nan ba a hutawa da yin ta ne? Tukunna ma yaushe aka gama jegonta? Kuma shin me ya kawo zancenta?" Daga Safiya babu amsa, sai ma idonta da ya ƙarasa cikowa tab da hawaye, ƙiris suke jira su sauka.
Zayen yayi ta gaya masa abin da ya kawo zancen haihuwa, amma Safiya ta ki. Kada ya zama cewa ko ta kai ƙarar mama da ƙawayenta wajensa. A ƙarshe ma da ya dame ta da tambaya, sai ta kifa kai a ƙirjinsa ta fashe da kuka. Bai iya yin komai ba ko hana ta kuka a wannan lokacin, banda ya rungume ta cikin ƙirjinsa tsamtsam, yana shafa bayanta a hankali cikin lallashi. Ya kuma bar ta ta yi kukanta maishi, yana magana cikin lallashi. Ƙauna da soyayya masu yawan gaske wadda ta bayyana kanta a zuciya da tone ɗin furucinsa. Ya ce, "Ki ƙara haƙuri, kin ji Safiya? Haihuwa da samun 'ya'ya duka lokaci ne, in kuma Allah bai ga damar ba mu ba, ina so ki sa wa ranki wani hanin ga Allah baiwa ne." Ya fahimci an mata gorin haihuwa ne as usual, amma kowane ne bai kyauta masa ba. Suna cikin farin cikin ranar sallah, ranar celebration ɗin musulmi, sai ya kira Saba a waya ya ce, "Ta robar, me ya faru ne da Sophie da bana nan? Kun je wani wuri ne an bata mata rai?" Ya san Rayya ko kusa ba za ta faɗa masa ba, don zurfin cikinta irin na Safiya ne, kuma ba ta da yawan magana, amma Saba tsaf zai ji komai har abin da bai tambaya ba, don tasu ta zo ɗaya. Saba ta ce, "Kawai kawai daga mun zo falon mama mun same ta da ƙawayenta muka yi musu gaisuwar sallah, shine wata mata ta yi zancen haihuwa, nan aka fara zancen rashin haihuwarta har da cewa za a karɓo mata maganin gargajiya wajen mai ba da maganin haihuwa." Baki ɗaya Zayyan ya rikice, ransa kuma ya ɓaci dan ya tsani kuma zancen zuwa gun malamai karɓo maganin haihuwa. Ya ce, "Wane ne da wannan maganar?" Saba ta ce, "Oho, ban san ta ba, amma tana zaune a gefen mama, wata fara mai jiki haka." Ya ce, "Maman me ta ce to?" Da yake Saba ba ta da tsoro sai ta ce, "Ba abin da mama ta ce, illa ma cewa ta yi ta tabbata ta sha maganin da matan za ta karɓo mata, don kuɗi mai yawa za a saka a karɓo. Ta ce kuma ita ma bata yarda da maganin gargajiya ba, kawai don ta matsu da ta ga ɗiyoyinka ne." Zayan sai ya rasa me zai ce ma, amma ransa ya fi na Safiya ɓaci. Ƙarshe ya kashe wayar bayan ya gama sauraron Saba ya ce, "To Safiya, dan Allah ban da bakin baki haƙuri, ba ni da kalmar baki haƙuri, amma ki yi haƙuri ki kuma ƙara akan wanda kike yi." Washe gari da wuri ya ɗauke su zuwa Ɗandume don kada a ƙara ɓata mata rai a gidansu. Ya kai su har cikin gida, ya shiga ya gaida Ami da Malam, ya yi musu godiyar aron 'yan matan gidan da aka ba su da lokaci mai tsawo. Bai jima sosai ba ya fito ya ce ma Safiya ta kwana da Ami, sai gobe zai dawo ya ɗauke ta su wuce Abuja. Ami kam ta san halin yaranta, ta iya karantar su su duka, da ganin su kuma ta san wani abu ya faru a Rafin Daɗi, amma dai bata ce komai ba, ta bar su a hakan, su ma ba su tada zancen ba sai wanda ya shafe su. Yana komawa gida ya tarar da mama tana zaune ita kaɗai, mai aikinta an kuɗi na ta tattare mata falon da baƙinta suka ɓata. Ya shigo ya zauna a gajiye yana ta kumburi, ya gaishe ta sai ya koma gefe ya yi shiru. Mama ta ce, "A kawo maka abinci?" Ya ce, "A ƙoshe nake mama." Mai aikin na fita ya ce, "Mama, me ya faru tsakanin Safiya da mutanenki a gidan nan?" Mama ta yi salati ta sallame ta ce, "Ko da na ji, ai dama na san za a nuna wai an saci zanin mahaukaciya. To sannu ubana." Na ce sannu ubana da ya haifi uwata. Matsa bakina sai in gaya maka tunda tuhumar abin da ya ɓata ran matarka ne ya kawo ka ba gaishe ni ba. Sallamamme kawai, ka je ƙauye an wanke ka a munjaye, an baka ka shanye, an aiko ka kamar rashin kunya ko? To ba zan faɗi me ya faru ba, duk wai yadda ta ce maka hakan aka yi. Ko akwai abin da za ka yi ne? Ko ƙarya ake mata ta haihu ɗin ne? Da ta haihu za a yi mata zancen haihuwan ne? Ka amsa ni mana, rasa kunya ɓeran tanka. Ai wallahi ba fa mu zuba ni da kai, in dai jimirinka matarka ta faɗa maka abu ka zo ka tuhume ni, to ta yi kaɗan. Ko uwarta bata isa ba. Ba fa anya kuwa lafiyar ka ƙalau? Sai mama ta hau matsa ido tana faɗin, "Safiya ta kai babana babanta Maka da kuɗinka, addu'arsa ta ci a kanka baffa, an janye min kai baki ɗaya." Kawai yayi shiru ran shi na ƙuna ya ce, "Mama, haihuwar nan fa Allah ke bayarwa ba mutum ba, ba dabarar shi ba. Babu wanda ya janye miki ni mama, amma ki dinga yi wa Safiya uzuri akan lamarin haihuwar nan, tunda dai ba dabarar ta face za ta bata. Kuma wallahi mama ta fi ki son ta haifa miki jika, amma mama a ce ba ma ke ba, wasu daban suna shiga cikin maganar haihuwarta saboda kin ba su fuska, ai bai dace ba. Ina dai ce Safiya ta yi haihuwar nan ba jimawa kowa ya shaida tana haihuwar, Allah ne ya yi hukuncinsa a kai daga baya. Shin mama wannan bai isa wanke mata zargin rashin haihuwa da gorinta ba?" Mama salatinta da sallallaminta ya karu ta ce, "Yau babba da ni kake sa yin sa akan matarka don an ce za a taimaka mata da maganin haihuwa? Ai kuwa ba ku so zaman lafiya da ni ba. Na bi haihuwar da ta yin da gudu mai kama da babu, na tattake ba takalmi a kafata." Ganin mama ta taso gaba ɗaya kamar za ta rufe shi da duka, sai ya kwantar da kai ya koma baiwa mama haƙuri, dan ya ga ta hasala sosai irin yadda bai taɓa gani ba. Da ƙyar ya samu ya lallashe ta, amma ta ce masa daga yau in ya ƙara zuwa ya tuhume ta akan an ɓata matarsa rai, sai ta yi masa ɓacin ran da zai daɗe bai manta ba. Zayin yau da ƙyar ya samu mama ta haƙura da faɗan, suka koma hirar sallama da juna, don gobe insha Allah da safe za su kama hanyar komawa Abuja shi da Safiya, kuma ya san zai jima bai zo Katsina ba. Tunda suka dawo Abuja yake tattalin Safiya da farin cikinta, duk abin da ya san yana faranta mata shi yake yi. Har wani ɗan outing ya tsirar musu, Fita yanzu kullum da daddare su je eateries ko shawarma joints daban-daban. Girki kuwa Safiya iya cikin su take yi su biyu, ma'aikatan gidan su suke yin nasu. Yammacin wata Lahadi ya dawo gidansa bayan motarsa shaƙare da cefane da provision ɗinsu yadda ya saba duk ƙarshen wata. Safiya ya samu ta yi ɗaiɗai da takardun zanen shi akan gado wai tana zane. Ko sallamar shi kanta a duƙe ta amsa ba tare da ta ɗago ba, wai kada ta yi kuskure cikin zanen da take yi, don a lokacin idea ɗin zanen ke tuttuɗowa a cikin kanta. Ya cire baƙar babbar rigar shi ta baƙin yadin voile ɗin Filtex ya ajiye a gefe, ya yi mata duban rahama ya ce, "Lallai ma Safi, wato zane kike, shi yasa ko kallo ban ishe ki ba, balle in saka ran zaki miƙe ki yi welcoming ɗina." Still bata ɗago ba sai 'yar dariya da ta yi, ta ci gaba da zanenta bilhaƙi, don idea da hikimar zane sun cika ƙwaƙwalwarta a daidai wannan lokacin. So kawai take ta juya su akan takarda don kada su gudu. "Afuwan Habibi, afuwan kaji? Amma don Allah kada ka katse ni." Zayyan ya rasa me take zana haka da har ta kasa bashi attention ɗinta ko yaya. Ya ƙaraso gabanta ya tsuguna yana leƙa zanen. Ya ɗora hannu saman bayanta cikin wata irin siga ta kulawar miji zuwa ga matar da yake matuƙar so. "To ko zan iya sanin me kike zana haka?" Safiya Rafin Daɗi, ɗan kamar ba gida ba, ba kuma estate ba. Sai a lokacin ta ɗago da murmushi tana kallon sassayen fuskar shi da kwantaccen sajensa ya ƙara ma fuskar kwarjini. Fuskar da bata taɓa gajiya da kalla a sajen da bata gajiya da shafowa da hannunta koyaushe. Yanzu ma haka ta kai hannu ta shafi sajen nasa with so much love ta ce, "Habibi, yau tsegumi kake so? To ba wani abu ba ne nake zana irin naka ba ko irin wanda ka sani. Ni yau ultra modern market ce nake zana irin ta Turawa. Ka tuna sanda muka yi tafiyar nan zuwa conference ɗin ranar masu zane ta duniya da aka gayyace ka a birnin Berlin? Muka ga kasuwar nan ta zamani har ka ce min ta burge ka, da za ka iya da ka zana ta. To tun lokacin abin na raina, ina jiran ranar da zan samu nutsuwa in kwaikwaye ta in zana. To tsarin ta na ɗauka yanzu nake zana zanen a kansa." Da burgewa sosai yake kallon zanen nata yana mamaki. Ko da yake in dai sofinsa ce ai bai kamata ya yi mamaki ba in dai akan hikimar zane ne. In bata fi shi ba to za su yi kunnen doki, duk da yana gaba da ita a kwalin karatu. Ya shiga tattara takardun wuri guda yana ture su gefe yana faɗin, "Ko kina sane da cewa kuma yau ce ranar cin abincin Zayyan ta duniya? It's my lunch time. Yanzu dai a yi haƙuri da zanen nan a kawo min abinci. Yunwa sosai nake ji a duniya. In na gama kuma a ɗumama min shimfiɗa irin ɗumamawar da aka daɗe ba a yi min ba. Baby, na rasa gane kanki, tun last week kike avoiding ɗina cikin dabara." Murmushi ta yi dan ta gane me yake nufi. Ta ɗauki kayan zanen da takardun ta kai ɗaya daga ɗakin ta adana su ta dawo. Kuma daga lokacin ta manta da zancen sabgar zanen kasuwa ta shiga hidimar haɗa Habibinta abinci mai rai da lafiya wanda ta tabbatar zai gamsar da shi. Lafiya ƙalau suka ci abincin dare tare. Tana shiga toilet da zummar ta yi wanka sai ta ga isowar baƙon watanta. Tsaki ta yi, daga haka ta soma ƙuncin rai ita kaɗai. So tari hakan ce take kasancewa da ita duk sanda ta ga isowar period ɗinta. Ta shiga ƙunci kenan, tunda alama ce ta cewa ciki dai bai samu ba har yanzu. Haka ta yi wankan cikin ɗacin rai da ɓacin rai mai tsanani domin ta saka rai. Dama kuma in period ɗinta ya kusa, yau da dama behavior ɗinta yakan ɗan canza, ta zama moody. Shi bai san dalili ba, amma a satin nan ya lura ta rage shige masa kuma tana kakkauce ma haɗuwarsu a shimfiɗa. Ashe dalilin duk wannan ne, period ne ya kusa yin sallama. Ta fito daga wankan kenan ta gan shi kwance a gadonsa daga shi sai short. Ya yi ɗaiɗaiɗai a tsakiyar gado irin na jiran isowar uwar gida yana waya. Sai kawai ta jiran ta na ɓaci. Aikin Habibi kenan soyayya da iya romance amma bai damu da haihuwa ba. Safiya ta faɗa a ranta. Daga yadda yake wayar with respect da ta fahimci da Baba Murtala ne. Sai ta zauna akan stool ɗin madubi tana shafa lotion a jikinta a hankali cikin son ɓata masa lokaci da rashin kuzari a tare da ita. Me ke damun Sofi ne? Idonsa ya kai ga saman ƙirjinta wanda ya ciko sosai saboda haihuwar da ta yi, duk jikinta ya zama ɗanye fresh da shi. Sha'awar matar tashi da baya taɓa gundura da ita duk da baya samun yadda yake so daga gare ta saboda alkunyarta. Nan take ta zo mishi, gashi yana da tafiya Lagos a washe gari kan wani muhimmin project na ganin flyover da Baba Murtala ya samo masa kwangilar yinsa. Hasali Baba Murtala aka baiwa kwangilar amma ya bar wa ɗan nasa, ya ce shi ya yi madadinsa dan yana son ya shigar da shi harkar ginin bridges da flyovers bayan harkar su da ya fi sabawa da ita ta real estate. Ya gama wayar ya ajiye ta a gefensa, lokacin ita kuma Safiya ta gama laƙaiƙaitan shafa man nata. Ta sanya kayan barcinta masu ɗan kauri, ta zo ta haye can ƙuryar gado ta kwanta, ta ja lallausar duvet ta rufe rabin jikinta. Zayan ba haka yake son ganin ta ba, don alamu ne na ba za ta marabce shi ba. Shi kuma gaskiya yau ɗin wata sabuwar samartaka ce ta baƙunce shi. Jin kansa yake at the zenith of his 30s. Ga tafiyar da zai yi a washe gari wadda za ta ɗauke shi kusan sati 2 babu ɗumin Safiya a gefe. Yayi maza ya ɗaga duvet ɗin nata shi ma ya shige, ya miƙa hannu ya yi musu light up, amma da ya kai hannun shi gare ta janyewa ta yi kamar ya saka mata shocking. Ta koma can ƙarshen gado ta lafe abinta tana faman ƙuncin rai.
Da matuƙar lallashi a cikin sautinsa da taushin muryar da ba koyaushe yake mata amfani da shi ba, Zayn ya ce, "Kada ki mun haka, Sophie. I am thirsty. Na lura fa tun shekaran jiya.